Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To yanzu za mu sake komawa gare shi, don yau na gaya muku fa muna fada ne, kuma fada dama ba a mata wasa, ba wurin wasa ba ne, ba a wasa a fada. A don haka yau muna nan tare da shi mai martaba sarki, wato Osu Ajeri, wato Alhaji Bala Usman. A don haka mai martaba, gare ka.
A zo da su saboda su karɓi ragaman tafiyar da office office a ofishin DO DO da ofishin resident. Ba zai zama daidai ba mun karɓi yancin mulki, mun samu yancin mulki, mun samu yanci na mulkin kai, a ce Inyamurai ne suke office office na DO, silin mu ba shi tare da mu. To ya kamata mu tafi Kaduna. Bayan mun gama wannan a June 1963, na ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara, na samu second class, kuma na kuma samu ƙwarewa a buga typewriter. Na iya buga daƙiƙa 39 a cikin minti 1. Amma wayanda suka gama wannan course ana son su samu 25 ne, daƙiƙa 25. Allah da ikon shi na samu 39, na zama ƙwararren a kawo. Maimakon a kai mu Kaduna, sai aka roƙa cewa ya kamata a Nasarawa ma, a lokacin Inyamuri ne ke riƙe da LA, ana kiran shi Benjamin, mutumin Asaba ne. So daga nan shine na fara aiki, na ɗaya daga cikin ƙwararrun akawuna a lokacin. Kuma na aiki a ƙarƙashin Alhaji Ramalan Abubakar, wanda shine sarkin malamai a lokacin. Da yake ya zo ya zama DO, ya koma gwamnatin Benue Plateau, ya zo ya zama permanent secretary a Plateau, ya tafi federal ma ya zama permanent secretary. Tun ya dawo ya zama deputy governor a lokacin Babangida. Allah da ikon shi da zai tashi sai ba da shawaran cewa ni ne ya kamata in karɓi aikin shi. Amma kafin lokacin kuma na sake tafiya wa'ansu kusa-kusai. Na tafi Zaria, akwai makarantar koyar da matsakaitan jami'ai. Bayan na gama, na tafi Zaria, Ahmadu Bello University, Institute of Administration, na yi diploma a local government. Bayan na dawo a that is 1968 zuwa 9, na gama 70. To a lokacin ne da shi sarkin malamai da Bala Abubakar ya koma aiki a jiha, ne na canje shi na zama administrative secretary, wato sarkin malamai. Na fara daga akawu har na kai sarkin malamai. Na ƙure kenan a local government. Ina local government ɗin nan, kafin zama ma sarkin malamai, na zama mai biyan kuɗin library a bakin hanya. Nakan hau babur daga Nasarawa in tafi har Umaisha. Ina hawan babur daga Nasarawa in zo Udege har Loko, muna biyan library. To, bayan na zama sarkin malamai, aka zo aka shirya wani karatu na musamman waɗanda suke jami'ai a local government. Aka kwashe mu zuwa University of Ife. Dukkan yawancin sarkin malamai ne ko kuma ma'azai, ma'aji. Mun tafi Ile-Ife, lokacin ta fara a Ibadan. Muka yi wata 6, muka gama advanced diploma. Bayan mun gama advanced diploma, sai kuma mu da Allah ya sa muka yi nasara, aka ce mu wuce, mu muka fara yin Higher National Diploma a fannin mulki na ƙananan hukumomi. 1972 to 3 mun gama. Wannan ɗaya daga cikin wanda suka fara a Najeriya. Bayan mun gama, na ci gaba da aiki na a Nasarawa. Sai ga takarda kuma ana nema na in koma da aiki a gwamnatin jiha. Ban rubuta takarda ina so ba. An duba, maybe sun gane cewa aiki a local government ba a haɗa shi da na jiha. Ban yi takarda ba, aka ɗauke ni tare da waɗansu mu muka shiga aiki a gwamnatin jiha Benue Plateau. Mun fara, sai kuma gashi aka kawo, na aiki a farkon shiga na aikin gwamnati, ban jima ba aka kai ni ofishin gwamna. Ina ƙaramin sakatare, har na zama kusan mabiye da babban sakatare a ofishin gwamna. To, a lokacin nan lokacin mulkin soja ne. Na yi aiki da gwamna Abdullahi Muhammad, General Abdullahi Muhammad, wanda zai zama chief of staff na General Obasanjo. Bai fi wata ɗaya ba, shi ne aka yi canji, aka kawo Group Captain Ɗan Suleiman. Shi kuma na aiki da shi shekara 3. Ina ofishin gwamna, ni ne ke kulawa da ma'aikata, direbobi, masu ciyar da abincin gidan gwamna da sauran tafiye-tafiye. To, ina ofishin gwamna a shekara na uku sai aka naɗa ni in zama kantoma, kantoma na ƙasar Mada. Akwai rikicin sarauta na Mada a lokacin da sarkin ya rasu, ana neman zaɓen sarki ya gagara. Sai aka naɗa ni na zama kantoman Mada kuma yin aikin sarauta. Wannan aikin na yi shi shi ma shekara 3. Na yi shekara 3 da wata 6. Na gama, na ba da rahoto, ina ganin cewa za a tashe ni, ban tashi ba. Sai da na sake zama wata 3 a Akwanga. Sa'annan aka naɗa ni sakatare na local government na Pankshin a Plateau. Na wannan aikin sakatare kuma shi ma na shekara 2 da rabi a Pankshin. Daga nan har ma sakatare na Mangu, wanda yake wani ƙaramin local government ne kafin Pankshin, sakataren ya yi tafiya, sai aka ce ni in riƙe wannan. So na riƙe local government biyu, Mangu da Pankshin, tsakanin akwai ɗan tazara. Nakan tashi da sassafe in buɗe ofis da ni a Mangu, a rufe na Pankshin kuma da ni. Kafin a tashi zan gangara. Haka na dunga yi har wata 6 ina riƙe da local government biyu. Ba a taɓa samun haka a wannan jiha ba.